KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke gani, ga mu a kasuwar Dodoru, inda muka ziyarci wannan kasuwar domin gani wa idonmu wani hali kasuwar Dodoru take ciki. Idan ba ku manta ba, Ƙauran Gwandu Online Television gidan TV ne wanda yake zagayawa rassa daban-daban domin ɗauko muku ayyuka, musamman ayyukan ci gaba na jihar Kebbi. Inda mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun tabbatar da cewa kasuwar Dodoru ma tana ɗaya daga cikin kasuwannin da yake alfahari da su, yake ji da su. Wannan dalilin da ya sa Ƙauran Gwandu Television muka ziyarci wannan kasuwar domin ganin wani hali kasuwar Dodoru take ciki. Amma ku kasance tare da mu domin ganin makasudin abin da ya kama wannan kasuwar. Ma'asalam. Da farko, ya sunan?
Sunana Bello Aliyu Gwandu, ciyaman na ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar mulki ta Gwandu, kuma ciyaman ga kasuwar Dodoru.
Mai girma ciyaman, gashi mun ziyarci kasuwar Dodoru, inda muka zo domin gani wa idonmu wani hali kasuwar Dodoru take ciki. Tambaya ta farko a nan shine, menene kasuwar Dodoru take buƙata?
Alhamdulillahi rabbil alamin, kamin wata tambaya wadda nake jin daɗi a rayuwa. Domin kasuwar Dodoru muna da buƙatu da yawa a cikinta waɗanda muke fatar mai girma gwamna Alhaji Nasiru Ƙauran Gwandu da hikula a taimaka mana da aikin nan da an ka ba ɗan kwangilanmu na ƙarƙashin hukumar RAM da ake yi na gina kasuwar Dodoru. A wannan aikin an ba sai kusan shekara ɗaya, amma yanzu an kai wajen wata 6, 'yan uwanmu irin Argungu, Mahuta, duka an ci gaba da aiki. Nan Dodoru katanga ɗaya aka ja, ko ita yanzu satinta 3 da ja, kuma ga bulo nan aje, amma abubuwan sun kasa tafiya. Yanzu kasuwar Dodoru tana buƙatar ɗakuna waɗanda an na hukuma a ciki, muna buƙatar shaguna da ɗakuna na ajiyar kayayyaki da ɗakuna na kasuwanci da layuka waɗanda aka fakewa in ruwan sama sun auku. Baya ga haka, muna kira ga mai girma gwamna da ya agaza muna kuma ya kula muna da tafiyar da ayyukan ga an kama su kai da ƙafa, domin 'yan uwanmu waɗanga da ni ambata, Mahuta da Argungu, su an fara sa kwano a nasu, amma mu ko ɗaki yanzu nan ba a gina ba. Kuma mun kira su, mun kai ƙorafi ga hukumar RAN, ta taho da kanta ta duba shekaran jiya, ta muna alkawalin wannan satin za ta zauna da ɗan kwangilar don ganin cewa an ayyanar da ayyukan nan sun tafi yadda ya kamata.
Shin ko daga cikin muƙarraban siyasar gwamnati akwai wanda ya taɓa kawo muku ziyara a wannan kasuwar domin ganin halin da ke ciki?
To akwai, saboda shi mai girma a ɗan majalisa namu Bello Kurya ya sha zowa, ya yi zowa ta kai ziyara ta kai fiye da 10. Sannan baya gare shi, ciyaman na mulki shi ma ya zuwa, ko shekaran jiya ya ziyarci wurin don ganin ayyukan sun tai, suna ganin ayyukan na ta hanwainiya. Shi a sanadiyyar muku ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa ta ɗo mataki da ƙarfe muka ziyarci kasuwar Argungu da Kara da tashar su, mun ga yadda abubuwan ke tafiya.
Mai girma ciyaman, ka yi magana akan cewa a wannan aiki da aka bayar domin gyara wannan kasuwar, in na fahimta ba iya kasuwar Dodoru ba ce, kasuwanni ne wanda aka ba su gyaran wannan aikin. Shin a ganin ka cewa wannan aikin da aka bayar domin a gyara kasuwa har aka gyara sauran ba a gyara wannan ba, me ya kawo wannan?
To babu abin da ya kawo wannan ga nau gani bayan dai ɗan kwangilan namu shi abbe kama jiki ba ga aikin, domin da ya kama jiki ga aikin da ba za a yiwu a ce Mahuta an kai aza kwano, Dodoru ba aza mata ko ɗaki ɗaya ba. Kuma cikin waɗannan kasuwannin da ake magana a nan cikin jihar Kebbi, mu muna tadda hannu ba mu da gaba akan kasuwanci ko ran kasuwa wadda a bunƙasassa wadda ka unhwani da ƙasashen waje su zo su shita kamar wannan kasuwar Dodoru.
Iku iku ku tsakanin ku mukarraban kasuwar Dodoru, wani irin huɓɓasa kuke yi na ganin cewa kuma kun tallafa ma kanku domin kasuwar ta ci gaba?
To mu da kanmu mun sha haɗa kai irin da sashen Kara da sashen masu buhu da munan sashen tsakiyar kasuwa, mu kawo gudunmuwa ta abin nan min hike suna ta burji da tsakuwa don mu ga wuraren da ruwa ka hana 'yan uwanmu su yi kasuwanci, an yi ciko an ga an gyara wurin. Amma abin ya fi ƙarfinmu saboda kasuwar tana ɗaukar ruwa. An ja wani titi da ya tashi daga nan kasuwar Dodoru ya yi Dodoru gari, ya dace hanyar ruwa ba su fita cikin kasuwar. Da damuna ta fara wannan wurin sai ka iske kasuwanci ya mutu, sai a komo bakin kwalta ana kasuwanci. Shi a sanadiyar wannan kasuwanci da ka gani ana yi bisa titi.
Yanzu me kiran ka ga ɗan kwangilar da aka bani?
To yanzu abin da a kira na ga shi ɗan kwangilar, shi zo shi kama muna aikin mu, kuma shi muna aikin mu gaugauci, kada a tahi. Duk da an faɗa muna ita wannan hukuma lokaci gare ta ga aiki, idan lokacin nan yayi da tabbasu a yi yan an in ba a yi ba, aikin nan na fita. Muna kira gare shi, shi duba, duk da ɗan uwanmu ne kuma ɗan ƙasa ne, shi duba a hankali, shi taho shi kama muna aikin mu yadda ya kamata, a taho a yi muna abubuwan da a ciki. Sannan muna mika ƙorafinmu kuma har wa yau karanmu, muna son duk abin da za a yi na wata kara da awaje a yi muna shi cikin karanmu, da sauran duk abin da ya cancanta a yi muna cikin tsohon karanmu. In jana a faɗaɗa ta, a jata ta yi arewaci, sai a inganta al'amuran da za a yi a ciki don ganin kasuwancin ya ƙara bunƙasa yadda ake buƙata.
Baba, da farko ya suna?
Sunana Jaɓi Abakar Maruda, chairman na Miyetti Allah Gwandu Local Government.
Baba, a matsayinka na ciyaman na Miyetti Allah, kasuwar Dodoru kasuwa ce babba.
To, kasuwar Dodoru kamar duniya ce. Don kasuwa ta wadda ta inganta a jihar Kebbi, samun yanzu wata kasuwa wadda ta mallaki kasuwar Dodoru gaskiya akwai wuya. A ɓangaren shanu, a ɓangaren kasuwa, kowane iri, inda kasuwar Dodoru ta, ina ganin yanzu babu kamar ta. To, matsalolin da annan yanzu da kasuwar ta kara da kasuwar waganan ta jama'a, ko ina kasuwar ta cuse, ta haɗe wuri guda, babu ma inda mutum ka samu ma ya ɗan shinhiɗa kaya nai shi wani aiki, ko kuma ko kara shanu inda ma kaka samu ka ɗan lilwanta babu shi. Saboda hakan muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ga yadda yake da kulawa da kuma nagarta da sa a yi nan da nan. To muna kira gare shi, don Allah da Annabi a taimaka muna a faɗaɗa muna karanmu da kuma uwar kasuwa domin mutane su lilwanta, don kasuwar Dodoru duniya ce, ba mutanen jihar Kebbi ko mutanen Sokoto ɗaya kacin kasuwar Dodoru ba.
To baba, me ya kiran ka ga su kuma ɗaukacin al'umma masu wannan kasuwa?
To su ko abin da a kira na gare su, bi doka da oda. Duk abin da hukuma ta umurta a yi, a yi hankuri a bi doka da oda. In Allah da harkar gwamnati abuna wanda aka bi a hankali a hankali. In an ka bi shi, kowa zai samu wurin zama kuma zai wadatu kuma kamar yadda ya kamata.
To me ya kira game da zaman lafiya?
To abin da a kira na game da zaman lahiya, duk bai yi hankuri ba tsakanin jama'a da Fulani da manoma da ko waɗanne iri, a dai samu a zauna lafiya don a samu kasuwar ta inganta da kowa ka iya rayuwa ta ya ce kasuwa ya koma lafiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abubakar Magaji, DD Revenue and Other Charges, Gwandu Local Government. To alhamdulillah, kamar yadda chairman na kasuwa ya magana kuma chairman na Miyetti Allah na Gwandu Local Government suka yi magana. Alhamdulillah, abinda suke faɗi akan wannan kasuwar tamu, alhamdulillah haka yake. Sannan muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da kuma shi shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu game da namijin ƙoƙarin da shike yi na ayyuka cikin faɗin jihar Kebbi gabaki ɗaya, da kuma ƙoƙarin faɗaɗa mana wannan kasuwar da shike ƙoƙarin a halin yanzu. Da yake ma ana nan an fara aiki, amma aiki na tafiyar hanwainiya. Kamar wadda satin da ya gabata shugabanninmu sun shigo sun duba akan matsalolin da suka ganin an samu game da aikin, kuma sun taho da homsec na ram shi ma domin a tabbatar da wannan matsalolin. Kuma insha Allahu ya yi ma shugabannin mu alkawali, kamar mai girma chairman na Gwandu Local Government da kuma mai girma dan majalisa namu da Gwandu Local Government, ya yi musu alkawalin cewa zai je zai zauna da ainihin wannan dan kwangila da kuma consultant na wannan aikin namu domin a tabbatar da duk inda matsala take a walwale ta, a dawo a cigaba da aikin da ake yi na kasuwar Dodoru. Kuma insha Allahu rabi wannan aiki kwanan ga zai ci gaba kamar wadda sauran wurare nasu ya ci gaba, irin Fakai da kuma Argungu Local Government. Mu ma in Allah ya soya da namu na Gwandu Local Government zai ci gaba kamar da sauran nasu ya ci gaba.
Ya kaji a ranka game da tsaikon da aka samu da wannan aiki?
Wallahi Allah ya sani, rayuwa ta ba ta daɗi da sauran dukkanin shugabanninmu na wannan kasuwa ɗin, saboda muna ta samun ƙorarrafi ga ainihin 'yan kasuwa, suna faɗin cewa an ce za a yi aiki, za a yi aiki, za a yi aiki, kuma aikin ga an taho kamar za a fara, za a fara, kuma abin ya tsaya. Sun je wasu kasu ne sun ga aikin ga ya ci gaba. Dalilin da yasa kenan shugabanninmu na kasuwa su ga abin ya yawa, suka iske shugaban local government, ya ba su dama su je duk inda aka binciko su binciko, kuma ya ba su dama suka je wasu kasun ne suka binciko, aikin nan ya tafi kamar wada.
Yake can ba saɓani da yake nan Dodoru. Kuma aka wuce kuma har can ofis ɗin RAM, shi kuma shugaban ran wanda ya kasance homsec na wannan wurin ya ba da goyon bayan. Ran da aka je wurin shi wansa yake, sai ga shi ya da shi da ofis ɗin shi gaba ki ɗaya nan kasuwar Dodoru, tare da murgirma chairman na Gwandu Local Government da kuma ɗan majalisar mu da sauran dukkanin masu ruwa da tsaki na wannan kasuwa. Aka haɗu aka tattauna kuma aka kai ƙarshen wannan matsalar. In Allah ya so yarda, ba da jimawa ba za a ci gaba da aikin kasuwar Dodoru kamar yadda sauran kasuwanni nasu ya ci gaba, insha Allah rabbi.
Da farko, ya sunan?
Da Alhaji Jafaru. Baru da
Menene matsayin ka?
Matsayina na ciyaman da wurin albasa nan Dodoru. To harkar gwari ana nan ana ta yi, kuma abin na ta yi sosai.
Akwai wani abu da kuke gani na matsayin kamar a ce kasuwar gwari ta yi ƙasa ko ta yi sama da
To wannan yanayin kasuwa na ƙasa, yanayin shekara ne gaskiya. Yadda shekara ka taya abun shi na taya haka da. To maga shekara Allah zai kawo mana sauƙi. Abin ko ina sashi haka yake, abin na da rangwame nan ko ina ya ɗan rangwame, saboda daraja abu ta zama daidai, ka sai suwa da arha na ka sai da arha. To ci gaba yanzu ne kasuwa, yanzu ne muka dan fara, yanzu ne kayan dan fara hitowa, ba kai tsakiya kuma ba kai ƙarshen su ba, yanzu ne sun ka dan fara.
Ya masu ɗaukar sari na kayan gwari kake zuwa wasu ƙasashe? Saboda ai mun san akwai masu ɗaukar.
A gaskiya ne. To suna sai gwargwadon hali gaskiya, kuma suna sai kuma suna ba da kuɗi suna zizi.
Yanzu ni a farashi albasa?
To na yanzu na abin da muka sai su 52, 50, 55, 60 haka ne.
Kafin wancan sati da ya gabata?
Wancan sati mun sai su 70, 72, 70.
Idan na fahimta, ta yi ƙasa kenan.
Eh, ta yi ƙasa yanzu ga.
Me za ka ce yanzu?
To muna roƙon Allah ya ɗaukaka mana ita. Amin zuwa amin.
Da farko, ya suna?
Sunana Alhaji Mai Akwai Kambaza.
Menene matsayin ka a wannan kasuwa?
Chairman ɗin gwari.
Chairman na gwari.
Gwandu Local Government.
Local Government. Da me da me aka kawo yau wannan?
To abin da aka kawo, an kawo tarugu, an kawo tumatur, an kawo tattasai, an kawo shampo.
Yaya farashin su?
Farashin su ya tashi sosai, don ana sai da buhu 50,000. Solo ana sai da solo naira 40,000.
Wancan sati da ya gabata ya ne?
Wancan sati da ya gabata gaskiya lokacin nan yana dan sauƙi, yanzu ya daraja.
To me za ka ce game da
To alhamdulillah, darajar nan da mun ka samu da lurar lokacin ƙaura, gaskiya mun ji daɗi, kuma mun ba da goyon ba 100% gaskiya.
Ƙungiyar gwari.
Ƙungiyar gwari, Gwandu Local Government.
Akwai wani gudunmuwa ko wani tallafi da
Akwai abin da muka buƙata. Mu dai abin da muka fata mu a samu masallaci a gyara mana. Eh, gashi nan wurin gwari. Bangaren kasuwanci muna son a tallafa mana da kuɗi mu ƙara mu yi lalurorin mu. Eh, mu samu ƙarin cin gwiwa.
Kasuwar gwari mafi yawanci da rani ake yi.
Eh.
Akwai wani koke da kuke da shi wanda ke sa ku samu ci gaba?
Akwai abin da muka so, muna son tallahi na gwamnati a tallafa mata.
To Allah ya hankuri, kaga aikin da aka yi da
Kajiya, abin da muka so kenan. Mai girma gwamna, mun ji daɗi kuma an yi mana alheri Don an ba mu katafaren hili cikin garin Birnin Kebbi akan darajar ƙungiyar gwari.
Ina ni tare hanya nan a hanya.
Jarmai jaje shi ya ba mu shi. In Allah ya so, ƙarshi na yana miliyan 100 akan darajar gwari an ka ba mu shi. Eh, alhamdulillah.
Da farko, ya sunan?
Sunana Abubakar Aliyu.
Abubakar Aliyu, ga mu kasuwar Dodoru inda muka ziyarci ɓangaren masu kayan abinci, wanda kuma mun same ka daga ciki. Menene matsayin ka a wannan kasuwar?
To matsayina yana yaron Alhaji Faruku na. Alhaji Faruku Dodoru.
Take tafiya a wannan kasuwar?
Gaskiya kasuwar abinci alhamdulillah tana tafiya bisa ga wada abubuwa na canza, ba a cewa komai sai dai mu ce alhamdulillahi, abubuwa na nan na saukiya insha Allahu kaɗan kaɗan.
Mun sani cewa kowane sati ana iya samun ƙarin hawan farashi da saukan farashi. Yaya wannan sati yake bambanci da wancan satin da ya gabata?
Gaskiya kusan in ce duk ɗaya ne, domin wancan sati masara muna sai shi ta 32,000 da uku, wannan sati ko shi haka nan na. Sannan farashin da muka samo daji yana nan haka nan wanda muka samo shi daji, farashin da muka samu.
Mun sani cewa ku matsayin ku na 'yan kasuwa, ya kuke ji a ranku idan aka ce yau abinci ya
To wannan ya danganta ga wasu zukatansu, kasan babu wada ba a samu wani tsada ta tana isa ya ji shi zai ji daɗi a ran shi. Bukata shi ɗan kasuwa dai ya dai samu ko kaɗan ya ka samu, duk abin da ya samu in Allah ya samu albarka ta yi.
Me ake kiran ka ga 'yan kasuwa ku da su sa a ransu cewa abinci idan ya arha ba wani aibu ba ne? Me ake kiran ka gare su?
To gaskiya kira na 'yan kasuwanmu, illa dai abin da zan ce ina kira gare su Mutum ya bar tsaurara abu ga rai ne na cewa sai abinci ya tsada zai samu. Duk abin da Allah ya yanko na ka samu, sai ka samu.
A matsayinka na matashi, me ya kiran ka zuwa ga matasa?
Matasa ko su ina musu wanga jan kunne namu matasa na wurin 'yan kasuwa namu, ina musu wanga jan kunne na kuma su tashi su nemi na kansu, domin zama kwance yana kawo taɓarɓarewar rayuwa, yana kawo bin wata hanya kuma na bin waɗanga matsaloli da aka samu na yanayin barayi.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da dama a gyara wasu wurare daga cikin kasuwanni. Wace godiya za ka yi zuwa gare shi?
Gaskiya muna godiya ƙwaran gaske, muna godiya ƙwaran gaske, kuma abubuwan da ya yi na ci gaba mun gasu wallahi, muna godiya ƙwaran gaske. Allah ya tabbatar da alheri, Allah shi jagora kuma Allah insha Allah.
Da farko, ya sunan?
Sunana Bashar Umar.
Bashar Umar, gashi mun ziyarci kasuwar Dodoru domin gani wa idon mu wani hali kasuwar take ciki.
To
kuma al'amura suke tafiya yanayin kasuwanci.
To gaskiya
Ne matsayinka kuma wani irin kasuwanci kake a wannan kasuwa?
Matsayina dai na ciyaman kankana kasuwar Dodoru. Ya matsayina kuma gaskiya kasuwancin alhamdulillah, kasuwanci shi na ci gaba lahiya lau gaskiya.
Mun sani cewa kamar yadda kace kankana, ɓangaren kankana. Mun sani cewa kankana abu ne wanda ya shafi harkar gwari. Ya yanayin kasuwa take tafiya?
A kaso alhamdulillah, kaso mu lahiya lau take tafiya gaskiya, ba mu da wata matsala gaskiya kaso mu.
To idan muka yi duba da mun ga wurin ya cika da al'umma kuma ga kankana nan zube. Shin nan sari ake ko kuma daidai ake sayarwa?
Gaskiya wasu na saye sari, wasu na ɗauka da mota su tai, kuma wasu na saye sari, wasu na ɗauka su yanka, kuma wasu na tuwa kwara kwara su tai su siya. Duk muna yin haka nan, kuma suna tuwa kasuwa da kayayyakin su sai su yanka su ci gaba kasuwanci cikin kasuwa.
Idan aka ce gwamnati abu ne wanda ya shafi kowa da kowa.
Insha Allah.
Idan gwamnati za ta yi taimako ko tallafi, dukkan ɗan kasuwa kowane iri ne za ta tallafa mishi.
Insha Allah.
Akwai wani abu da kuke buƙata ɓangaren ku ba ɓangaren gwamnati?
Eh to gaskiya abin da dai muka buƙata ga ɓangaren gwamnati, muna dai buƙatar gaskiya dai idan muke muna da cikakken zaman lafiya, kuma so mu ƙara zaman lafiya, amma dai kasuwanci mu gaskiya alhamdulillah muna ya gaskiya ga harkokin mu gudana lafiya da su a gudana, ba sai mun bi wani abu ga gwamnati ba.
Ya yanayin haɗin kanku yake?
A haɗin kan gaskiya lafiya lau. Gaskiya mutanen mu suna jin magana, in an kai musu magana kuma suna ji, kuma gaskiya suna sauran ƙorafin mu.
To kuna da wani ƙorafi zuwa gwamnati?
To lalle korafin mu dai guda ga gwamnati, abin da dai muka buƙata na zaman lafiya, Allah dai shi karo mana shi kawai, shi da ƙoƙarin mu.
A matsayinka na shugaba kuma mai jama'a.
Insha Allah.
Kai wace gudunmawa za ka ba su a na ɓangaren zaman lafiya?
To ɓangaren zaman lafiya duk abin da zai ai yanzu ga abin da dai za mu yi sai dai mu roƙi Ubangiji, saboda matsalar da ƙasar ga take ciki ta wuce tunanin mutum, sai dai mu roƙi Allah, dan Allah ɗaya ka ya kawo mana sauƙi.
Mutane ma akwai wata gudunmawa da za su iya bayarwa?
To ai duk gudunmuwa bayan addu'a shiki. Duk gudunmuwa da za mu yi bayan addu'a shiki. Saboda mutum na wanda ka towa da wasu matsaloli baka san da shi, baka san abin da ake da shi ba. Sannan mutum wanda ka kawo matsala baka san cewa ba wata sifa gare shi wata ya kawo matsala. Bayan dai mu yi addu'a ga Allah mina na za mu yi.
Me a kiranka ko shawara da zaka ba su a ga al'umma?
To shawarar da zan ba su ga al'umma, don Allah mutane a yi a ci gaba da addu'a, kuma waɗanda adda wasu matsaloli don Allah su yi hankuri, don Allah su tuho su yi ƙoƙari mu ci gaba da addu'a da zaman lafiya. Kuma shawarar da ka ba su ga al'umma, wasu matsaloli da aka kawo wa wasu matsalolin hasuma ta, don Allah ya yi hankuri a bar hasuma da yan wato a ci gaba da harkokin.
Magana muke yi da kai yanzu inda duniya za ta iya gani.
Na'am.
Iya nan ba. Saboda in iya nan ne kaga za ka yi magana ne akan iya 'yan kasuwa. Me a kiranka ko shawarar ka ga masu sana'a gwari na al'umma duniya gaba ɗaya?
Abin da ai shawara ta ga masu sana'ar gwari, ita dai gwari matsalo, ita dai gwari abu ta wadda yake adda suna da matsaloli, saboda wasu mutanenmu suna yaudara akan matsalar gwari. In mutum ka ɗauka kayayyakin mutum an ka samu matsala sai ka ce gwari ta. Abin da ka kira ga 'yan uwanmu da mu da masu na don Allah mu sa ma junan mu adalci. In mun ka ɗauki kayayyakin mutane mu yi ƙoƙari mu zan kabeya, kuma in Allah ya kawo mana matsala to mu yi ƙoƙari mu masu kayayyaki magana mai ta kware, kuma Allah mu ba su hankuri, kuma roki Allah shi ba mu abin da mun ka biya su mu biya su.
Muna godiya ƙwarai.
Insha Allah.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah, ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah, ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah, ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah, ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah, ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ƙarshen a ziyarar tamu kenan a kasuwar Dodoru, inda muka tattauna da manya-manyan jigogin kasuwar Dodoru, kuma inda muka ga abubuwa da dama waɗanda kuma karan kanku na san kuna buƙatar ku san wanne hali kasuwar Dodoru take ciki, yayin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sha alwashin gyara wannan kasuwar, inda mu ma muka ziyarci wannan kasuwar domin mu nuna muku halin da kasuwar Dodoru take ciki. Yanzu kan a madadin ni Bello A Dalijan, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hayya B Abubakar Ya Ulele, shugaban Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, daga kasuwar Dodoru. Ku kasance tare da mu wani lokaci. Ma'asalam.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.